'Yar hannu ce, kashi na 15. Ko da Aisha ta dawo gida, duk ranta a matuƙar dagule yake, don duk abin da zai tuna mata da Khalid ba ƙaunarsa take yi a cikin rayuwarta ba. Khalid shine sanadin lalacewarta, yadda ta tsani Khalid haka ta tsani mutuwarta. Khalid ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya lalata mata rayuwa. Hawaye ne ya shiga zubowa daga idonta. Ta shiga tuno yadda yake mata daɗin baki lokacin da suna tare. Kwanciya ta yi don jin yadda kanta ke sarawa. Bacci ne ya gaba da ita ba tare da ta shirya ba. Hamid waya yake da asibitinsa na can ƙasar London. Nemansa suke sosai saboda tarin marasa lafiya da suka yi yawa. Nan ya shiga basu uzuri tare da shaida musu ƙarshen wata yana nan tafe. Yana kashe wayar, Hajiyarsa ta dube sa ta ce, "Ya kamata a ce ka koma aikin ka, Hamid. Ni har yanzu ban san abin da ya dawo da kai ƙasar nan ba, alhalin lokacin zuwan ka bai yi ba." Hamid ya dubi Hajiyarsa ya ce, "Na faɗa miki akwai aikin da na zo yi, Hajiya, amma na kusa kammalawa." Hajiya ta ce, "Allah ya taimaka, kuma ina so kafin ka tafi ka je gidan kawunku ka gana da Abida. Ka ga wata dawowar da za ka yi kawai sai dai a yi maganar aure. Tunda ita ma na san lokacin ta kammala karatunta." Hamid nan da nan ya ɗaura fuskarsa ta canza, don kwata-kwata baya son a yi masa zancen wata Abida. "To" kawai ya ce wa Hajiyar tare da yin hanyar fita daga falo. Da ido Hajiya ta bi shi, cikin ranta tana faɗin, "Yanzu kamar kai Hamid sai an ta yi maka maganar aure, Allah ya kyauta ya sa ku gane." Ruma bayan sun dawo daga shopping, ita da Khalid suka zauna hira a babban falon gidan. Ruma ta dubi Khalid ta ce, "My one, amma kana ganin in na kai wa ƙawata wannan shopping ɗin za ta ji daɗi?" Khalid ya murmushi yana duban Ruma sannan ya ce, "Ta ya ba za ta ji daɗi ba kuwa? Ni wallahi baby har tsoron wannan ƙawar taki nake, daga haɗuwar ku duk ta bi ta shiga ranki, ko kulawa kin daina bani, daga mun fara zance kin ringa zancen haɗuwar ki da ƙawarki da cewa kaza. Kin manta ke ma mai kyau ce, kuma ke ma gwana ce wajen sace zuciyoyin mutane." Murmushi Ruma ta yi sannan ta ce, "Ba za ka gane irin yadda ta shiga raina ba ne, kuma ai ka san matsayinka daban yake a gona, babu abin da ya canza, kawai dai na san ƙawata ta haɗu kuma ta shiga raina da yawa, har sauri nake ƙarfe 4 ta yi mu je gidansu sai ka ganta ka tabbatar da na yi haɗaɗɗiyar ƙawa." Murmushi Khalid ya yi sannan ya ce, "Ai ƙarfe 4 da ita ake magana, don haka sai ki fara shiryawa." Aisha baccinta take sosai, hankali kwance abinta. Gogal sau biyu tana leƙawa cikin ɗakin tana ganin bata tashi ba. Ana fara kiran sallar la'asar Aisha ta farka ɗauke da salati a bakinta. Toilet kawai ta faɗa don yin wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ta fito ta zo gaban mirror ta shirya. Kwalliya ta yi ba mai yawa ba, sannan ta saka kayanta, atamfa ta saka riga da skirt wacce ta anshi jikinta sosai. Aisha akwai ƙira, shi yasa maza da yawa suke susucewa in dai suka kalli ƙugunta. Bata ɗaura ɗankwali ba, kawai wani ƙaramin gyale ta yafa ta nufo falo. Samun Google ta yi tana kallon tashar Arewa, sun sako wani fim. Zama ta yi a ɗayan gefen kujerar falon tana faɗin, "Sannu da hutawa, Google." Google ta dube ta ta ce, "Ke zan yi wa sannu da hutawa, Sayyada. Yau na ga kin sha bacci sosai, tunda zuwa na ɗakin ki sau biyu kina bacci." Aisha ta ce, "Kaina ne yake min ciwo, shine na sha magani na kwanta." Google ta ce, "Ayya, Allah ya sawwaƙe, amma ya daina ko?" Aisha ta ce, "I, ya daina tunda na yi bacci." Google ta ce, "Ki tashi ki je kicin ki ɗauko abinci sai ki ci, wataƙil har da yunwa ma." Aisha ta ce, "Me kika dafa mana?" Google ta ce, "Shinkafa da wake, sai kuma na yanka kayan lambu da ƙwai dafaffe." Aisha tana son wake da shinkafa, shi ya sa ta miƙe da sauri ta nufi hanyar kicin. Sallamar Ruma ce ta tsayar da Aisha tare da juyawa tana kallon inda aka yi sallamar. Ruma ta gani a tsaye tana murmushi, ita ma Aishar murmushi ta yi.
Tana nufo wajen Ruma tana faɗin, "Oyoyo ƙawata, sannu da zuwa." Shigowa ciki suka yi, Ruma ta zauna tana faɗin, "Kin ganni da zumuɗi ko? Ko bari ban yi kin kira ni ba kin ce kin dawo na taho." Cike da jin kunya Aisha ta ce, "Ban daɗe da shigowa ba, na yi wanka zan kira ki sai ga ki." A zuciya kuwa Aisha ta manta da wata Ruma ma, musamman da ranta ya ɓaci akan haɗuwa da Khalid. Gaisawa suka yi, sannan Ruma ta durƙusa ta gaida Gogal. Da fara'a Gogal ta amsa gaisuwar Ruma tare da yi mata sannu da zuwa. Aisha ta je cikin kicin ta ɗebo wa Ruma ruwa da lemu ta kawo mata. Gogal tashi ta yi ta bar musu wajen. Ruma ta dubi Aisha ta ce, "Ni da wanda zan aura muka zo fa. Yana waje cikin mota, ki zo mu je ku gaisa." Aisha ta ce, "Masha Allah, ki ce da mijin namu kike tafe, bari na ɗauko hijabi sai mu je mu gaisa." Ruma ta ce, "Haba ƙawata, wane irin hijab kuma? Ni da nake so ya ga ƙawata ya san babu ƙarya ta haɗu." Ba don Aisha ta so ba, ta ce wa Ruma, "To mu je, amma sai dai na tsaya daga ciki ki shigo da shi harabar gidan." Ruma ta ce, "Na yadda." Nan suka fito harabar gidan. Ruma ta fita waje don shigo da Khalid. Ita kuma Aisha ta zagaya don ɗauko kujerun da za su zauna. Lokacin da ta ɗauko kujerun guda biyu, a lokacin su ma suka shigo cikin gidan. Tun daga nesa Aisha ta hango Khalid jere da ƙafar Ruma suna hira cike da so da ƙauna. Kujerun ne suka faɗi daga hannunta, da sauri ta dafe ƙirji. Wato Khalid shine wanda Ruma za ta aura? Ashe dama Ruma ce ta gani ɗazu a wajen shopping ita da shi? To yanzu ya za ta yi yadda Khalid ba zai gane ta ba? Wata zuciyar ta ce mata, ai yanzu ba da ba ne, lokacin da Khalid ya san ki kina salaharki ko da yaushe cikin hijab da niƙab, yanzu kuma kin canza tunda kin ƙara girma. Komai na jikinki ya fito, sannan kin ƙara haske da gogewar fata. Da wannan shawarar Aisha ta nutsu ta saita kanta tare da nufo wajen da suke tsaye. Murmushi ta shiga yi don kar su fahimci komai, kuma tana son ta nuna wa Khalid ba ita ba ce yadda zai fi sakin jiki. Tana ƙarasowa shi ma Khalid ɗin ji yayi gabansa ya faɗi, cikin ransa ya shiga faɗin, wannan tamkar Aisha, duk da a yanzu bai san inda suke ba. Aisha cike da saita murya ta ce, "Barka da zuwa mijin ƙawata." Wani murmushi Khalid ya ƙaƙalo yana faɗin, "Barka dai ƙawarmu, da fatan mun same ku lafiya." Ajiye masa kujera ta yi tana faɗin, "Bismillah, ka zauna." Sannan ta ajiye wa Ruma ita ma. Juyawa ta yi ta ce, "Ina zuwa, bari na ɗauko tawa ni ma, sai mu sha hira." Tana juyawa Khalid ya bi bayanta da kallo yana haɗiyar wani mugun yawu. Tabbas wannan ta cika mace. Irin wannan sura haka, ina ma a ce ita zai aura, da ya ji daɗi sosai. Aisha ta ƙure idon Khalid na hanyar da ta bi. Ruma sai magana take amma bai san tana yi ba. Dubansa ta yi ta ga inda yake kallo. Take ta ji wani kishi ya soke ta. A tsawace ta ce, "Wai me kake kallo ne haka? Ina magana ka min shiru." Firgigit yayi yana faɗin, "Wallahi yanayin gidan ya yi min kyau shine nake kallo. Ko in yi irin waɗancan bukkokin a namu gidan nima?" Ruma kuwa ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ni ma gidan ya burge ni sosai, ya kamata ka yi mana irin bukkar nan." Khalid ya yi murmushi yana faɗin, "An gama gimbiya ta, yadda kike so haka za a yi." Daidai lokacin Aisha ta taho riƙe da kujera a hannunta. Ido Khalid ya kuma zuba mata, inda ya hango wata irin sura a tattare da ita. Aisha da ta ga yadda yake kallonta tuni ta fara karkaɗa dukkanin illahirin sassan jikin nata. Take Khalid ya fara jin wani abu na yawo a jikinsa. Ruma sai magana take ta kuma jin shiru. Ɗagowa ta yi a hankali tana dubansa. Nan ta ga hankalinsa gaba ɗaya baya gunta. Duban inda yake kallo ta yi, ta ga Aisha riƙe da tire a hannunta ta nufo wajen nasu. Wani kishi Ruma ta ji ya rufe ta ta yadda Khalid yake kallon Aishar. Da ƙafa ta zungure shi. Khalid a firgice ya dawo hankalinsa. Daidai lokacin Aisha ta ƙaraso Ɗauke da murmushi tana faɗin, "Ku yi haƙuri na bar ku shiru ko? Duk da na san kuna nan kuna hirar ku irin ta masoya." Murmushin yaƙe Ruma ta yi don kwata-kwata Khalid ya ɓata mata rai. Zama Aisha ta yi tana ajiye lemukan da ta kawo musu. Duban Khalid ta yi ta ce, "Bismillah angon Ruma, ga abin sanyi ka sha." Khalid jin maganar ya sake tabbatarwa da kansa lallai wannan Aisha ce, don babu abin da ya ragu a muryarta, sai dai kawai yadda ta goge sosai tamkar wata 'yar bariki. Duban ta yayi yana murmushi ya ce, "Muna godiya sosai ƙawarmu." Ruma dai bata tanka ba don har yanzu tana jin zafin abin da Khalid ɗin ya yi. Sai yanzu ta ga haukarta na tahowa da saurayinta gidan su ƙawa. Duba da irin yadda Aishar ta haɗu, komai ya ji a jikinta, babu namijin da zai ganta ba tare da ya kuma dubanta ba. Ganin ta yi shiru, Aisha ta ce, "Ƙawata, lafiya kuwa? Na ga kin yi shiru." Ruma ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Kaina ne yake sarawa yana ciwo." Aisha ta ce, "Ayya, sannu, bari na shiga na samo miki magani sai ki sha." Ruma ta ce, "Ki bar shi ma, ai yanzu za mu tafi, in ya so in na je gida sai na sha." Aisha ta ce, "Haba dai, tun yanzu za ku tafi, kuma ga shi ko lemu da na kawo muku ba ku sha ba." Ruma ta ce, "Ki yi haƙuri, zan zo miki zuwa na musamman sai mu yi hira, amma yanzu kin ga kaina ciwo yake." Aisha da yake ta fahimci abin da ya sa Ruma canzawa lokaci ɗaya, kawai murmushi ta yi ta ce, "To shikenan, Allah ya baki lafiya, sai mun yi waya." Khalid kwata-kwata bai so su tafi yanzu ba, don gaskiya yana son ya ta kallon Aisha ko zai ga abin da yake son ya gani. Haka ya miƙe jiki a saɓule suka tafi.